Jarabawa ne akan kowa, amma bai ce shi jarabawa bane akan kanshi.
Kuma a nan wurin ne kila zai faɗi in bai riga ya faɗi nan ba. Yana da kyau da Sheikh Zakzaki zai saurari waɗannan abubuwan da na faɗi a da, kuma musamman waɗanda zan faɗi daga yanzu. Wannan jawabin da nake yi jarabawa ne akan Sheikh Zakzaki. Mizani ya juya yanzu. Me na ce?
Wannan jawabin da kake jarabawa ne akan
Akan Sheikh Zakzaki. Jarabawa, jawabin nan jarabawa ne akan Sheikh Zakzaki. Kuma akwai hanyoyi guda uku da za a iya mu'amala da jawabin. Ko ya yi shiru kamar ba a yi ba, ko ya yi dariya ya ce ka kyauta amma ka samu ishtibahi, wato ni kenan, ko kuma ya zage-zage ya fada. Akwai possibility na huɗu, in akwai wani da ya mai waɗannan iya tunanowa. Ko ya zama ya yi shiru, ko ya ce ka yi ƙoƙari da tawazu kenan, amma ka samu ishtibahi ba yanda kake kallo ba ne, ko kuma ya yi me, ko kuma ya zage-zage, ya yi izgili da sauransu. Kun gane ni? Akwai wani kuma ihtimal? Ko wanne?
Na hudun zai yi wuya ba.
Wanne?
Fitar da yiwuwan wani abu da zai faru a cikin ɗayan ukun nan.
An lura cewa Sheikh Zakzaki ba mu gani ba daga gare shi akan ya zauna yana yin tafakkur da tadabbur da kuka sharɓe-sharɓe akan abin da ya faru shekara 5.5 da suka wuce zuwa yanzu. Yana cewa bai san hikimar da ta sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da shi ba, ya sa ya rayu ba. Zan iya ce mashi ihtimalan, ihtimalan la aqal, zai yiwu Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da shi ne domin ya ba shi dama ta biyu akan ya tuba. Fursa thaniya hatta ya tub. Hatta yasta'nifa min jadid. Sheikh Zakzaki ya ci basussuka na Allah da na mutane masu yawa, kuma kila waɗannan abubuwan da suka faru shekara 5.5 da suka wuce zuwa yau tambaya ce ta ɓangaren waɗannan basussukan a kan shi. Ba duka ba ma. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Ya kamata ya kalli wannan janibin ko bai kamata ba? Ya wajaba. Cewa menene?